Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya sake yin maganar da ta ci karo da kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sanata Bala ya yi gargaɗin cewa matuƙar ba a ɗauki matakin da ya dace ba, Najeriya na iya komawa tsarin jam'iyya ɗaya. Gwamna Bala, wanda shi ne shugaban gwamnonin PDP, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su tashi tsaye su kare tsarin dimokuraɗiyya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi ya nuna damuwa kan yadda aka fara juya tsarin siyasa a Najeriya. Gwamna Bala ya yi gargaɗin cewa ƙasar na iya faɗawa tsarin jam'iyya ɗaya kafin zaɓen 2027 idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta bakin wakilinsa Muhammad Atiku Isa a wurin taron tunawa da ranar dimokuraɗiyya a Kaduna, kamar yadda jaridar Daily Trust ta kawo. Ƙungiyar matasa ta Young Democrat of Nigeria ce ta shirya taron a Kaduna, kuma ta gayyaci shugaban gwamnonin PDP kuma gwamnan Bauchi Bala Muhammad. Da yake jawabin ranar dimokuraɗiyya a gaban majalisar tarayya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya musanta cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin mayar da Najeriya ƙasar da jam'iyya ɗaya take mulki. Kalaman gwamna Bala sun saɓa da na Tinubu. Sai dai gwamna Bala Muhammad ya jaddada cewa dole ne a kare tsarin siyasar Najeriya daga yunƙurin mamayar wata jam'iyya guda ɗaya tak. A cewarsa, darasin da ke cikin ranar 12 ga watan Yuni na shekarar 1993 shine haɗin kai da ƙawance da kuma tuna sadaukarwar da aka yi domin fuskantar kowane irin ƙalubale. 'Yan adawa na fuskantar barazana, kuma akwai haɗari babba idan aka maida Najeriya ƙasa mai jam'iyya ɗaya kafin 2027. Wannan lamari na cutar da ginshiƙin dimokuraɗiyya wanda aka kafa shi bisa adalci, ɗimbin bambancin da ke cikin ƙasa da gasa tsakanin jam'iyyu, in ji shi. Gwamna Bala ya koka kan matsin rayuwa. Ƙauran Bauchi ya bayyana cewa cire tallafin mai da lalata tsarin musayar kuɗi da kuma tsadar rayuwa sun jefa al'umma cikin wahala marar misaltuwa. Wannan na nuna rashin fahimtar wahalhalun talakawa. Dole ne gwamnatin tarayya ta saurari ra'ayin jama'a ta sake nazarin manufofinta, in ji gwamna Bala Muhammad. Sannan ya kuma jaddada cewa ma'ana da darasin da ke cikin ranar 12 ga watan Yuni bai tsaya iya kan siyasa kawai ba, har da adalci da walwalar jama'a, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Dimokuraɗiyya na nufin haɗin kai, adalci na tattalin arziki da raba albarkatu yadda ya kamata, ba wai siyasar da ke ƙara nesanta tsakanin gwamnati da talakawa ba, in ji shi. Gwamna Bala ya ƙarƙare da kira ga 'yan Najeriya da su zama masu lura da kare darajar dimokuraɗiyya kuma su tashi tsaye wajen kare 'yancinsu.